A labaran duniya kenan za mu kawo muku a yau 13 ga watan Janairu shekara ta 2026. Ga kanin labaran namu. A juyin mulki ne a Iran, a inda aka hango wani mutum ya hau ta matattakala ya sauko da wannan tutar nan da kuka fi sani ta takobi wanda aka yi shi tun 1979. Sai kuma duk dai a cikin wannan labarin namu na yau za ku ji a Iran tana da wasu labarin sirri da wasu makamai da kuma abubuwan Amerika wanda ta ɓoye a Middle East, yasa suke yin hankali da su. Sannan duk dai a cikin wannan labaran rahoto za ku ji yadda nita, wato farashin nita ya hau sama, inda dala a wani lokaci ta hau sama, inda ake ba da shawarwari akan duk wanda yake so ya canza kuɗi ya ɗan dakata tukuna sai na wani lokaci. Duk dai a cikin wannan shirin za ku ji yadda wannan comedian ɗin nan, wato content creator ɗan TikTok ɗin nan Shu'aibu, wanda yake barkwanci yake yau ya gamu da gamansa, inda ya haɗu da wani bidiyo na wata yarinya ya yi mata sharhi, kuma abin ya zo da matsala. Duk dai a cikin wannan za mu ji yadda ta kaya. A labarinmu na farko da muka kawo shi ne juyin mulki a Iran ɗin wanda ake ta turka-turka, ake ta yin dai yin wasu abubuwa na zanga-zanga, inda a ganin masana cewa kaso 99 zuwa kaso 95 na wannan yaƙin abin ya yi sauƙi, saboda yanzu zanga-zangar da ake yi yanzu akwai waɗanda ba sa son a kifar da wato gwamnatin Ayatollah. Dai su ma suna cikin wannan zanga-zanga, inda muka gansu sun fito su ma sun yi ayari, sun nuna goyon bayansu da ƙasar Iran ɗin. Sai dai duk a wannan faifan bidiyo da za mu sawo muku, wani mutum ne da aka nuno shi ya hau ta matattakala, sojoji suna bin sa a guje, amma duk da haka sai da ya hau sama wannan tutar nan da kuka sani mai takobi ta wato Iran ɗin mai ɗimbin tarihi, wanda tun 1979 aka ɗora ta kuma ana yin amfani da wannan tutar mai takobi. Wannan ɗan tada ƙayar baya za mu ce ko kuma ɗan husuma ya hau ya sauko da wannan tuta, ya mayar da wato tsohuwar tuta mai zaki ta Iran ɗin. Wace wannan abin ya jawo cece-kuce, ya jawo maganganu, ana ganin cewa da alama Iran ɗin a wannan karon za a ci ta da yaƙi. Irin waɗannan abubuwan da ake gani suna faruwa akai-akai wanda babu daɗin ji, ballantana kuma a yi bayani akan irin waɗannan abubuwan. Duk an ga makirci ne na Amerikan da wato Isra'ila, sun shigo da mutanensu sun kuma yadda za su yi domin dai su yi juyin mulki. To Allah ya kyauta, amin. Sai kuma labarinmu na gaba. Abin da ya sa Amerika take taka tsantsan da Iran ɗin, cewa akwai wani bayanin sirri da ita Iran ɗin ta sani a dangane da Amurka, tana da wasu abubuwan sirri da ta ɓoye a Middle East ɗin. Shi ya sa idan Isra'ila ta so ta kai hari, sai ita Amerikan sai ta taka mata birki, saboda idan Iran yanzu ta ga dama, to wa'innan ma'adanan da kuma abubuwan da Amerika ta girgirke a Middle East, to Iran kuma ita kuma za ta je duk ta bambame su, kuma wannan zai jawo wa Amerika asara sosai da sosai. Shi ya sa Amerika take yin a hankali, kuma kun san dama Amerika munafukar ƙasa ce, haka take yin abubuwanta. So shi yasa take yin yaƙin a hankali don dai a ga cewa tana ƙoƙari dai da dai sauransu. Amma yanzu Idan kuma Iran ɗin ta zuciya, to America za ta kuka da kanta, inda daga baya za ta sa hannu a kai ta zo tana kuka tana cewa me yasa ta yi haka. Shi yasa wasu abubuwan take gargaɗar Iran ɗin akan kai hari da take yi wa wato Iran ɗin. Amma mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan labarin Iran da kuma America? Sai kuma labarin inda muka kawo muku kanun labarin cewa a yanzu canji a Nijar ya zama abin da zai zama mutane suna da 'yan uwa waɗanda suke ba a gari ba, amma abu a je a tura musu kuɗi ya ta'azzara kuma an rasa yadda za a yi abun. Amma dai har yanzu ana sa ran daga nan da ɗan wani lokaci kaza za a gyara abubuwan, inda tuni 'yan gwagwarmaya suka fito suka nuna wa Tchiani irin ga irin abubuwan da suke faruwa ɗin a Nijar ɗin, su ya kamata a shiga a yi magana su mun a samu abin da ake so. Inda muka ga wani bawan Allah, gashi nan kuna ganin shi, ya fito yana cewa $10 ce yake so ya tura wa mahaifiyarsa domin ta ɗan yi amfani da shi. Amma ya je ya ga abin ya fi ƙarfin shi, abin da aka caje shi ya yi yawa. Shi sa ya dawo, gashi nan abin kuna ganin shi a hannunsa, ya dawo gida domin ya tsagaita kuma ya ga sai wani lokaci ya tura wannan kuɗi, saboda yanzu in ya tura wannan kuɗi da matsala. To menene ra'ayinku akan wannan abu da tsada ta nita, wato ta dala da ta hau hawa a Nijar? Ku rubuta mana shi a comment section. Comment ɗinku zai ba da citta akan wannan rahoto da muke kawowa na yau da kullum. Ku rubuta a comment section, shin menene yake faruwa? Idan ka san wani abu da yake faruwa ko kuma kana da wata masaniya, to rubuta a comment section. 'Yan gwagwarmaya dai suna yin ƙoƙarinsu, suna fito da irin abubuwan da ya kamata a sani wanda ba lalle ne gwamnati ta san shi ba, amma suna yi suna fitowa da shi fili. A sai kuma Shu'aibu, inda yau ya yi gamo da wani bidiyo inda ya yi sharhi akan wannan bidiyon, kuma abin ya so dai ya zame masa kamar a inda wata matashiya ta fito tana tsinewa maza, tana faɗan alƙaba'i, tana yin wasu abubuwa a dalilin maybe ko an yaudare ta ne dai. Tana zance duk wani namiji da ya yaudari mace bai aure ta ba, to Allah ya yi masa abu kaza abu kaza, ya koma kan 'ya'yansa, ya koma kan 'yan uwansa dai da sauransu. Inda tuni Shu'aibu ya yi karo da wannan bidiyon, inda ya zo ya kafe ta tana yana faɗa irin abubuwan da ya kamata kuma yana ba ta shawarwari. Amma dai a comment ɗin section ɗin Shu'aibu abin da bai yi daɗi ba, irin yadda mutane suka fito suna yin magana, abin da sai kun duba ku je ƙasan bidiyon nan za ku ga comment ɗin da aka yi wa Shu'aibu wanda bai masa daidai ba, har ya yi ikirarin cewa to shi fa ya ga wannan harkar fa ba ta aure shi ba, zai ma daina TikTok ɗin gaba ɗaya, tunda dai an tsane shi a TikTok, duk abin da ya yi ba a san shi ba a kuma nuna masa goyon baya. A to anan ne za mu tattare mu tafi, amma dai kun ji a rahotonmu yadda ake zanga-zanga a Iran ɗin, sannan kuma kun ji yadda farashin wato dala ta hau a Nijar ɗin, sannan kuma mun kawo muku labarin tarka-tarkan Shu'aibu da wata matashiya. Sai kuma gobe.